Daga lokacin da mutum ya auro matarsa, wajibin shi ne ya ilmantar da ita yadda ake alola. Farkon abu shi na sallah. Ya ilmantar da ita yadda ake tsarki, ya ilmantar da ita yadda ake alola, ya ilmantar da ita yadda ake sallah. Kai wallahi idan kowane namiji zai iya sanya sifatu salatin nabi a gidansa, ya karantar da matarsa, ya karantar da 'ya'yansa, wannan shine abin da yake wajibi. Batun na shekara 10 ina sallah, ba yanzu da zan fara zan soma koya ba, wannan ba daidai ne ba. A yanzu ko iyaye da kakanni mutum nawa ne yanzu sun fara sallah kafin a haife mu, amma wallahi har yau ba su iya sallah ba. Sallah ba wani abu ne ba ne na al'ada wanda za a ce na daɗe ina yi. Ko da kai almajirin ilimi ne, yau kana koma cikin karatu sai ka ga wani abu sabo cikin sallah wanda baka taɓa sani ba. To saboda haka wajibi ne mai gida ya ilmantar da matarsa waɗannan abubuwa. In ya idar da sallah ya zo kan azumi, in ya idar da wannan ya zo kan sauran ibadat, in ya kammala ya zo kan mu'amalat. Ga su nan. Idan ya zamana shi namijin jahili ne, bai taɓa karatun addini ba, kuma ya auro mata ya kawo gidansa, to ya zanto wajibi ne a kansa, wajibi ne a kansa ya barta ko ya nema mata malami ko malama da za ta yi karatu. Wannan wajibi ne.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.